Ƙungiyar ƙwadago ta fita daga wajen taron da suke yi da wakilan fadar shugaban ƙasa a Bila. Ƙungiyar IPOB ta gudanar da zanga-zanga tun bayan da aka kama shugaban ƙungiyar, ciki har da hana fita ranar Litinin. An kama wani tsohon soja da ke yi wa 'yan ta'adda safarar makamai a jihar Bauchi. Jam'iyyar PDP ta yi martani a game da zaɓar tsohon gwamnan jihar Rivers da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a matsayin minista. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku labarin Matashiya TV ta da ni Amina Tayi Muhammad Ruswa. A yau muna Asabar 11 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 29 ga watan Yuli shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku biyo domin kallon cikakkun su. Ƙungiyar ƙwadago ta fice daga wurin taron da aka shirya da wakilan shugaban ƙasa a fadar Aso Rock da ke birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an shirya taron ne domin tattauna batun tallafin rage raɗaɗi da gwamnatin tarayya za ta raba wa 'yan ƙasa bayan cire tallafin man fetur. Joe Ajaero, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC, ya jagoranci tawagarsa zuwa ofishin shugaban ma'aikata inda taron ya gudana, amma ba da jimawa ba suka fito daga Bila. A ranar Laraba da ta gabata, kwamiti na musamman ya fara zama da wakilan kwamitin gwamnatin tarayya, kuma suka cimma matsayar dawowa ranar Juma'a domin jin ba'asi kan buƙatun NLC. Gwamnatin tarayya ce ta kafa kwamitin domin duba hanyoyin da ya dace a bi na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ga ma'aikata. Amma taron bai yiwu ba saboda ƙarancin halartar mutane, in ji wani mamban kwamitin. Ƙungiyar ƙwadagon ta zargi gwamnatin tarayya da yin amfani da taruka a matsayin hujja wajen yaudarar 'yan Najeriya. Wata majiya a wajen taron ta tabbatar da cewa ya kamata wasu ƙananan kwamitoci guda uku da suka haɗa da kwamitin sufuri, kwamitin gas da kwamitin raba tsabar kuɗi su halarci taron. A cewarsa, ana buƙatar waɗannan ƙananan kwamitocin su hallara domin yi wa babban kwamitin bayanin matakan da aka ɗauka domin daƙile illar tallafin man fetur ga ma'aikata. To a nan kuma, mabiya mazhabar Shi'a a Najeriya sun fito zanga-zanga a Kaduna kan rashin adalci da ake yi wa shugabansu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. 'Yan Shi'a sun cika titin Ahmadu Bello a birnin Kaduna a jiya Juma'a 28 ga watan Yuli, inda suke ɗauke da kwalaye da suke nuna rashin jin daɗin su kan yadda ake muzantawa shugabansu. A yayin zanga-zangar lumanar, matasan ƙungiyar sun yi shiga da baƙaƙen kaya yayin da suke ɗaga hannayensu sama. Kakakin ƙungiyar, Injiniya Yunusa Lawal Musa, yayin hira da 'yan jaridu ya ce suna wannan zanga-zangar ne don nuna rashin jin daɗin su akan abubuwan da ake musu. Ya ce sun yi hakan ne a titunan birnin Kaduna don samar da mahukunta irin rashin adalcin da ake musu da kuma shugabansu. Mabiya Shi'a sun kuma buƙaci a bar kowa ya yi addininsa kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar akan kowane ɗan ƙasa. Ya ce idan har gudanar da addinin bai saɓa wa doka ta cikin kundin tsarin mulki ba, to dole kowa a bashi 'yancin yin addinin da yake so. Tun bayan lokacin da aka kama Nnamdi Kanu daga ƙasar Kenya, ƙungiyar IPOB ta gudanar da zanga-zanga daban-daban da ɗaukar haramtattun matakai, ciki har da aiwatar da dokar zama a gida a duk ranakun Litinin har sai an sako Nnamdi Kanu. Masana da dama na tofa albarkacin bakin su akan tasirin da matakin yayi, musamman a yankin kudu maso gabas da ma ƙasa baki ɗaya. Har ila yau a ɓangaren gwamnatin tarayya, musamman yanzu da aka tabbatar da naɗin sabbin manyan hafsoshin tsaro, an fara ɗaukar matakin akan 'yan haramtacciyar ƙungiyar ta IPOB. Sabon salon da IPOB ta zo da shi tun domin matsin lambar da a saki shugabanta tun daga ranar 9 ga watan Agustan shekarar 2021 ta yi tsanani a yankin kudu maso gabas har ta kai ga rabuwa da mazaunan yankin da wasu 'yan uwansu. A halin yanzu Litinin ta zama wani ɓangare na ƙarshen mako. Bankuna, shaguna, kamfanonin sufuri, coci-coci, makarantu a ofishin gwamnati dukkansu a kulle suke kasancewa. Wani masanin tattalin arziki, Dr. Dozie Okeke, ya shaidawa manema labarai cewa ba za a iya ƙididdige mummunan tasirin da wannan doka ta zaman gida ta haifar ga tattalin arzikin yankin kudu maso gabas ba. A watan da muke ciki, wata kotu ta bayar da umarnin ga hukumar Tsaro ta DSS da su baiwa Nnamdi Kanu damar ganawa da likitocinsa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma turo mana sako don bayyana mana ra'ayoyinka akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Saboda mu karɓi wannan saƙon tallan. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hedkwatar Hukumar Tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa an kama wani tsohon soja mai safarar makamai da sauran kayan aiki ga 'yan ta'addan Boko Haram a ƙaramar hukumar Bogoro ta jihar Bauchi. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da daraktan watsa labarai na hukumar tsaron, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar a ranar Juma'a 29 ga watan Yunin shekarar 2023. Manjo Janar Edward Buba ya bayyana cewa an kama tsohon sojan ne a ranar 18 ga watan Yuli a Barin Boy cikin ƙaramar hukumar Bogoro ta jihar Bauchi. Haka kuma daraktan watsa labaran ya bayyana cewa dakarun sojoji sun hallaka 'yan ta'addan da dama a sassa daban-daban a ƙasar nan a cikin watan Yuni. Buba ya bayyana cewa sama da 'yan ta'adda 700 waɗanda suka haɗa da ƙananan yara suka miƙa wuya ga dakarun sojoji a jihar Borno. Buba ya ƙara da cewa wani kasurgumin ɗan ta'addan Boko Haram mai suna Ali ya miƙa wuya a hannun dakarun sojojin a Dagumba cikin ƙaramar hukumar Mafa ta jihar Borno. Sa'annan kuma gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya rantsar da shugaban ma'aikatan jihar da wasu mutum biyu masu bashi shawara na musamman. Jaridar Daily Trust ta kawo rahoto cewa gwamnan ya kuma rantsar da shugabannin riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi 27 a faɗin jihar. An gudanar da taron rantsar da sabbin masu muƙaman ne a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar Umar Usman Kadafur, yayin da babban alƙalin alƙalai na jihar, mai shari'a Kashim Zanna, ya ba su rantsuwar kama aiki. Taron an gudanar ne a ranar Juma'a 28 ga watan Yuli a sakatariyar Musa Usman da ke birnin Maiduguri, babban birnin jihar. Wanda aka naɗa muƙaman sun haɗa da Malam Fannami, wanda yake lauya ne, a matsayin shugaban ma'aikata a jihar, Haruna Hassan Tela a matsayin mataimakin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin ta jihar. Sauran sun haɗa da Isa Gusau a matsayin mai bayar da shawara na musamman kan watsa labarai da tsare-tsare, da Brigadier Janar Abdullahi Isaac a matsayin mai bayar da shawara na musamman kan harkokin tsaro. Da yake jawabinsa a wajen taron, mataimakin gwamna ya bayyana cewa naɗin da aka yi musu an yi musu ne bisa cancanta, gaskiyarsu da kuma ƙwarewarsu da suka nuna a fannoninsu. Ya kuma buƙace su da su gudanar da ayyukansu ba tare da nuna wani tsoro ba ko yi wa wani ko wata alfarma. Jam'iyyar PDP ta yi martani akan zaɓar tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a matsayin minista. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambassador Umar Damagum, ya ce jam'iyyar za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kan naɗin Wike. Damagum, wanda ya bayyana hakan a wata hira waya da jaridar The Nation a ranar Juma'a 28 ga watan Yuli, ya ƙara da cewa tuni suka fara tuntuɓa akan lamarin Wike. Sannan ya musanta zargin cewa PDP ta Ta yi bacci tun bayan sanar da sakamakon babban zaɓen shekarar 2023. Ya ce babu wata tangarɗa a jam'iyyar PDP kamar yadda aka ce don kawai ba a ga sun hau kan tituna ba, ana ci gaba da tattauna da manyan masu ruwa da tsaki a kan lamarin. Sai masu kallon mu duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku a madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim. Muhammad Tudun Murtala Sada da kun da na karanta Amina Tar Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.